Muna so jama'a su daina tun ma ba mu iso zuwa gare su ba. A daina tun ma ba mu iso ba, muna so a daina tun ma ba mu iso ba.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
La'akari da kwanan nan aka yi sababbin shugabanni, muna da shirye-shirye na musamman na bin mutum duk nisan inda yake kai, ko ba a jihar Bauchi ba. Idan laifin da ya shafi jihar Bauchi, ya saba dokan jihar Bauchi, ka gudu ka tafi wani waje, wannan hukuma insha Allah za ta bi ka ta kamo ka kuma ta kai ka gaban hukuma yadda za a hukunta ka yadda ya kamata, kamar yadda tsarin doka ya tanadar a wannan hukuma na shari'a musulunci na jihar Bauchi.
Bauchi kaf a yau ba tension, zaɓen Bala promotion ne. Waɗansu sun saka mu demotion, corruption suke suna sata ne. Su ɗau kuɗi su ɗauke kaya, likafanin su 2 biliyan ne. Anwar uwar ubansa ya binne, ni ban ga sanadin satar ba.
Alhamdulillah, lallai bisa ga tattaunawa da muka yi da ku a kwanaki da suka gabata cewa lallai in Allah ya da mun ƙudiri aniyan yaƙi da munanan ayyuka da wasu munanan ɗabi'u, musamman abin da ya shafi ayyukan asha, ayyukan da maza da 'yan mata suke haɗuwa su yi, ko abin da ya shafi wuraren shaye-shaye. Kamar haka, da taimakon Ubangiji, musamman sashenmu na Hisba yake su suke da tsari kuma su ne aka ɗora musu alhakin hana munanan ayyuka yaɗuwa a cikin gari da kuma duk abin da ya shafi munanan ƙwayoyi da giya da barasa, tunda muna da doka na hukumar shari'a musulunci wadda aka hana sha da sayar da barasa a faɗin jihar Bauchi in banda wasu wurare da aka ayyana ƙwaya uku. To alhamdulillah, wayannan sashi na Hisba sun fara waɗannan ayyuka tun daga kama masu munanan ayyuka na asha da kuma wuraren da ake sai da abubuwa na barasa. Sashin na Hisba sun fita sun yi aikin su kuma cikin nasara da taimakon Ubangiji da kuma ba da haɗin kai daga al'umma, wanda shine babban abin da muke fata ci gaba da samu daga wajen jama'a din.
A sunana Barista Aminu Balarabe Isa, kwamishinan Hisba wanda mai girma gwamnan jihar Bauchi ya naɗa mu wata 2 ko 3 da suka wuce a ƙarƙashin hukumar shari'a musulunci na jihar Bauchi. A yau rana ne ta tarihi ga wannan hukumar shari'a musulunci na jihar Bauchi, wanda aka fi sani da Bauchi State Shari'a Commission, wanda ɗaya daga cikin ayyukanta wanda shine yanzu kuke gani na daƙile abubuwa na lalacewa ko kuma abubuwa na barasa, wanda daman abin da aka kafa wannan hukuma don ita don ta daƙile irin waɗannan abubuwan ne. To cikin nasarar Ubangiji, a jiya ma'aikatan wannan gida sun fita ayyukansu kamar yadda suka saba don daƙile irin waɗannan abubuwa, sakamakon rahoto da wannan hukuma ta samu na cewa akwai wasu wajaje wanda ake sai da kayayyaki na giya kamar yadda kuka gani, da kayayyaki na barasa kamar yadda kuke ganin su a wannan waje, wanda aka kawo mana rahoto muka tura kuma aka yi kyakkyawan bincike, wanda ma'aikatanmu na Hisba na wannan hukuma na wannan gida suka je suka yi operation kamar yadda doka da ya kirkiri wannan gida ya ba su. Katon na gina na kwalaben giya wajen guda 14 da kwalabe da me yake da suna da kwalabe da gwangwanaye na giya da kuka gani na kamfani daban-daban. Alhamdulillah, ma'aikatanmu cikin ƙoƙarin da suke yi na yau da kullum sun samu sun kama waɗannan abubuwa ɗin.
Gwamnatin Bala Kaura
shekara guda ta yi.
Bana tafi bara har da bariyan can ma.
Gwamnatin Bala Kaura.
Shekara.